Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel na mai albarka. Insha Allah yau za mu nuna muku yadda mutum zai je cikin Binance. Zaka je cikin Binance, zaka sai da coins ɗinka da ka siya kuma a cikin P2P. Mutane da dama mun muku bidiyo akan yadda za ku je cikin P2P a Binance, za ku je ku sai coins, amma ba mu nuna muku ba yadda za ka je cikin P2P za ka je ka sai da coins ɗinka. Kuma mun gaskiya mutane a halin yanzu suna matuƙar buƙatar wannan bidiyon, domin gaskiya a halin da muke cikin za ku ga wasu suna da kuɗi sosai a cikin Binance, amma mutum yana so ya cire kuɗin shi zai amfani da shi, bai san wani hanya bane zai bi ya je ya cire kuɗin shi da shi cikin account ɗin shi. To in Allah ya da cikin bidiyon nan zauna ba kai ma yanda zaka je ka sai da coins ɗinka a P2P, zaka je ka sai da coins ɗinka kuma za ku yi transaction da wanda ya siya hannunka lafiya lau, ba tare da an samu wani matsala ba, normal kamar yadda ka siya kai ma ka zaka siya, kuma ba tare da an samu wani matsala ba ko na CBN ko wani abu haka su ce saboda kai harkan crypto. So in Allah ya da cikin wannan bidiyon zauna ba kai yanda zaka je ka bi wannan hanyar domin kai ma ka sai da coins ɗinka a cikin Binance. So amma ka manta, idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel ɗin, ka je kasan bidiyon nan, za ka wata ja alama inda aka rubuta subscribing, jan rubutu, ka danna mana alamar subscribing, sai ka danna mana alamar ƙararrawa, sai ka mana like a wannan bidiyon nan ya burge ka. Sannan kuma yan zan yi amfani da wannan damar domin na ƙara ba mai yan haƙuri, musamman wanda suke min magana a WhatsApp. So wallahi WhatsApp ina idan na wasu ne contact ɗin mutane sama da 2000. To gaskiya kuma aiki yana min yawa, ga makaranta, ga exam, ga wani abu. So kuma sai na rasa nawa zan yi reply. Wani zubin ma ina tsayawa na fara musu reply, so zarar na fara musu reply sai ga wasu sun ƙara zuwa. So wallahi ko sai na ije wayan ma saboda ga makaranta, ga kuma bidiyo da nake sa. So amma Allah yana ƙara baku haƙuri, musamman wanda suke magana ta WhatsApp. Wannan magana da na gaya muku shine dalilin da yasa bana samu ina mutane reply da guri. So yanzu in Allah ya da kamar yadda kuke yanzu ga shin buɗe fuskan wayan yanzu za mu shiga, za mu je mu shiga cikin Binance mu domin na nuna maka yadda zaka je ka buka sai da wannan coins ɗin. So yanzu kai tsaye mu je mu shiga cikin Binance ɗin mu. To ga Binance ɗin mu nan. So kai tsaye gashin za ku ga mun shigo cikin Binance ɗin mu. Ga Binance ɗin mu nan, za ku ga ta buɗe mana. So kai tsaye abin da zaka yi, zaka zo daga nan ƙasa inda aka sa wajen alaman wallet ɗin nan. So kai tsaye zaka zo wajen wallet. So mun yanzu gashin za ku ga mun zo wajen wallet. So kai tsaye da zaran ka zo wajen wallet, daman coins ɗin kai na spot wallet ne. Yawancin kowa na san coins ɗin shi yana spot wallet, yana spot wallet nan ne spot wallet. So kamar yadda kuka sani, idan coins ɗin kai na spot wallet, zaka iya trading ne, amma na wani trading na wannan coin, ba na future trade ba, coin na normal trade ne zaka iya yi. So amma idan coins ɗin kai yana da kanan da coins ɗinka yake spot wallet nan, ba za ka iya sayar da coins ɗinka ba, sai ka yi transfer coins ɗinka da kanan spot wallet ya koma zuwa P2P wallet. So yanzu kai tsaye idan kana so ka transfer, za ka zo nan wajen transfer. Gashi da kanan transfer, ka tabbatar nan icon ɗinka yana spot wallet. Sannan kuma gashi nan zaka wajen transfer, zaka danna transfer. So zaran ka danna transfer, kai sai gashi nan zai buɗe maka. Gashi nan za ga transfer kanan, gashi za ga transfer, gashi nan from spot wallet to P2P wallet. Daga spot wallet zuwa P2P wallet zaka transfer coins ɗinka. So idan ka tabbatar nan yana ka, sai ka zo nan, sai kai selecting wani coins ne. So mu yanzu gashi nan zamu yi selecting, mu coins ɗin da zamu sayar shine USDT. Zamu sayar da USDT ne. So gashi nan zamu selecting USDT. So gashi nan ga muna da USDT, sai mu rubuta guda nawa muke so, amma mu duka maximum, duka baki ɗaya muke so, sai mu rubuta. So kai tsaye ko sai ka zaran kasa, sai ka danna transfer. So zaran kana transfer, kai tsaye gashi nan "You have successful", ya riga ya tafi. Gashi ga ya sama P2P trade. So daman ya san kowane coins idan ya shiga P2P zaka iya trading da shi ne kamar kalan na forex haka. Gashi nan shine wajen future trade ne, na ga yanda zaka yi trading da shi kamar na forex, wanda in Allah ya yarda wannan shi ma za mu zo za mu muku bidiyon da muku bayani akan shi. To yanzu kai tsaye mun riga mun tura coins ɗin P2P. Kai tsaye za mu jawo wani icon ɗin mai dawo wajen P2P nan wajen. Zaran mun zo P2P, za mu ga USDT ɗin mu nan da muke da shi a cikin P2P. Gashi nan za ga da yana spot wallet ne, amma yanzu za ga ya dawo P2P. So yanzu kai tsaye idan ka tabbatar coins ɗin da kake so ka siyar, dan duka duk wani other coins ne wanda kake so ka siyar da P2P, sai ka zo ka danna inda aka rubuta P2P trade ɗin nan. So zaran ka idan aka rubuta P2P trade, so kai tsaye abin da zaka yi na farko kafin ma ka fara zuwa ka je wai ka attempt din sai da coins ɗinka, so kai tsaye zaka zuwa ka danna wannan layukan guda uku na sama. Ga wasu layuka nan guda uku daga can sama inda nake nuna muku. So kai tsaye zaka danna wajen. So zaran ka danna wajen, ga na farko, wani na farko inda nuna maka payment method. Gashi nan payment method, daga farko zaka danna wajen. So ran ka danna wajen payment method, so nan kai tsaye idan zaka sa account number ka ne. Mu idan ka duba nan ga banki guda biyu ne wanda muke transaction su. Gashi ga mun da rufe su, muna amfani da UBA ne, sannan muna amfani da GT Bank wanda muke transaction da su kenan a cikin nan. So amma kai yanzu kai tsaye idan ya buɗe maka nan, kai tsaye ka danna payment method, zaka zo nan inda aka sa add a payment method nan, add a payment method, gashi daga ƙasa, zaka danna wajen. So zan ka danna wajen, kai tsaye zai nuna maka nan, gashi nan. Sai ka zo nan inda aka sa bank transfer, sai ka danna bank transfer. So kai tsaye zan ka danna bank transfer, ka tabbatar sunan da kai rijista a wannan wallet ɗin ta Binance da shi shine kake amfani da shi a bankin ka, saboda komai naka ya tafi daidai. Idan ma bai daidai ba, gaskiya ba zai yi ba. So sai ka zo nan ka sa account number, sai ka sa bank name ɗinka, bankin ka. Kawai zaran ka sa, shikenan, kawai sai kai confirm. So kana yin confirm, za su tura maka OTP. Idan ka sa Google Authenticator, za ka je Google Authenticator ɗinka ka kwafa wannan password ɗin guda shida. Idan kuma SIM ne, za su tura maka OTP da SIM ɗinka. Idan ma ta email ne, kowanne dai za a gani. So ranar ka sa, za ga "You are successful", ko ka riga ka yi adding komai naka, ka riga ka yi adding. Idan ka biyo back.
Za ka gan shi kamar yadda ya ga namu nan, kai ma za ka ga bankin ka adding. So ka tabbatar ka yi wannan kafin ka fara zuwa ka je ka sayar da coins ɗinka. So kai tsaye idan ka dawo nan haka nan, gashi kai tsaye kana P2P ne, amma kana buy ne, sai ka zo nan sell. So ranar ka zo sell, kai tsaye gashi zai buɗe maka nan kamar haka. Gashi nan za ga duk wasu sellers ne wanda suke siyan coins ne, a amina nan duk wasu buyers ne haka wanda zan suke siyan coins a hannun mutane. Nan duk su ne wanda suke siyan coins a hannun mutane. So amma kai tsaye kai abin da zaka yi, tunda kun ga mu da mu sai da USDT ne, muna kan USDT, amma kai ma ina baka shawara, kowane coin zaka iya swapping din shi to USDT, sai ka zo ka sai da USDT, domin USDT ne idan ka duba za ku ga a cikin nan shine din mai ƙaramin kuɗi, wanda idan ka duba za ga su ma akwai iya limit da suke sa na siyan coins. Amma idan kai amfani da USDT shine ko da kuɗin ka kaɗan ne zaka samu kai amfani haka sai da coins ɗinka. To amma akwai abin da zaka dinga duba da kanan. Zaka zo nan wajen icon nan, duk wanda ya gan shi da alaman abin Binance ɗin a wajen icon sama wajen da aka sa sell ɗin shi, gashi na nuna muku, gashi nan za ku ga na nuna muku inda ya ga da alama wajen icon nan. So wannan kakkaje ma ka sayar mai da coins ɗinka, domin wannan ya kawo ka sayar mai da coins ɗinka, za ku ɗan sha wahala wajen transaction. Ina ganin ƙarshe ma sai dai dama da coins ɗinka ba kuɗi ba, domin ba zai iya amfani ba ya turo ma bai kuɗin ka zuwa bankin ka na Najeriya. So za ka yi ƙasa ne abin idan kai ƙasa za ka yi wa'inda za ka kalan wa'inda za ka dinga sayar ma coins ɗinka. Gashi nan kalan wanda ga da kaɗan nan yellow ɗin nan, gashi an rubuta Kuda Bank. So wa'innan su ne wanda za ka dinga wanda ku dinga yin transaction da su. Gashi za ka ga wannan Kuda Bank ɗin nan, so su ne wanda za ka dinga yin transaction da su. Duk wanda ya gan shi da icon kamar abin Binance haka a gefen icon ɗin shi, so ka kai transaction da shi, ka zo kai kamar da wa'innan wanda ga alamar Kuda ɗin nan. So yanzu kai tsaye kuma abu na biyu shine abin da zaka duba kafin ka saya mutum coins, ka dinga duba wanda Binance suka verify ɗin shi. Ko kamar wannan, gashi nan za ga wannan Binance ɗin sun yi verify ɗin shi, wanda ko mutum ko Binance sun yi verify ɗin mutum ko ba su verify ɗin mutum ba, ba wani matsala za ka samu da mutane wani transaction. Amma wanda yake da fast a wajen transaction, shi sa su ma kansu wannan kasuwar ta Binance suka verify ɗin mutum, wanda kuna yin transaction lokacin da kuka yi, lokacin zai tura maka kuɗin ka, shi kowane time yana online ma kenan. So shine kalan wa'annan wanda ga su saboda sauran transaction su, shi sa suka bi aka verify ɗin su. Duk su ne nan. Gashi nan ga wannan price crypto ɗin nan, kaga shi ma an yi verify ɗin shi. Sannan kuma kaga shi ma kuma zaka iya transaction shi, tunda shi ma gashi zaka akwai Kuda Bank, yana amfani da bankin Najeriya. So kuma abu na biyu zaka dinga duba shine nan, kowanne da kowanne aka dinga dubawa kana inda aka sa limit na nan, ga crypto amount, ga iya crypto ɗin shi, sannan kuma nan ga limit ɗin nan. Shi wannan abin da zai iya siya, zai iya siyan daga USDT guda 1000 ne zuwa a'a, amin, daga miliyan 1 kuɗin da zai iya siya zuwa miliyan 16. Nan na canza shi, na mai da shi Najeriya, na cire shi a dollar saboda kowa ya fahimta. So daga miliyan 1 ne zuwa miliyan 16. Idan kuɗin ka ya kasa da miliyan 1, ba za ka iya siyar ma wannan coins ba. Idan kuma kuɗin ka ya sama da miliyan 16, shi ma ba za ka iya siyar mai coins ba. To za ka yi ta dubawa ne haka samu wanda kuɗin ka ya daidai da shi. Za ka yi ta duba, ta duba kuma ka samu, domin na san za ka samu wanda aka verify ɗin shi kuma wanda kuɗin ka ya daidai da shi. So gashi nan za ka ta duba. So ka kaman wannan, idan ka duba wannan, gashi ga shi da kan 50,000 ne zuwa 750,000. Gashi yana zai sayi USDT guda 1,550, USDT inda zai iya siya kenan. Idan ya wuce haka ma ba zai siya ba. To gashi nan zaka ta duba sai ka dan samu wanda ga an yi verify din shi, kuma wanda yake da kaman Kuda Bank haka, wanda ku yi fast transaction da kai da shi ba tare da kun samu wani matsala ba. So amma mu yanzu tunda mu ba wai siyarwa zamu ba, za mu nuna muku ne kowanne ne anan za mu iya ɗauka. Za mu nuna muku yadda kowa zai fahimta, domin mu gaskiya yanzu ba sai da coins zamu ba, akwai trade din da muke so zamu yi da coins mu, ba yanzu muke so zamu sai da shi ba. So kai tsaye yanzu misali a ce bara mu dan samu wanda kuɗin mai daidai da shi, inda za mu nuna muku sai ku gani. So kuma kamar yanzu idan muka duba wannan, za ku ga shi wannan da kan 100,000 ne zuwa 300,000. So amma mu kuɗin mai idan muka duba, za ku ga baki ɗaya bai kai 100,000 ba, ina tunanin $100 ne da wani abu. So yanzu bara mu ɗan yi ƙasa sai mu ɗan duba wani. So gashi nan, bara mu ɗan duba wani wanda za mu ɗan sama wanda mu ɗan abin nan da shi, wanda kowa zai dai fahimta dai. So ina tunanin ga wannan a saman, na ga shi da kan 50,000 ne. Kun ga wannan, gashi da kan 50,000 ne zuwa 546,000. Wannan kenan, gashi nan za gan shi, gashi za gan shi Crypto Ambassador, shi sunan shi ma kenan Crypto Ambassador. So kai tsaye sai ka zo nan sai ka danna sell. So kai tsaye zaran ka danna sell, abin da za ka yi na farko, so za ka tabbatar kaga idan ya buɗe maka haka, za ka zo nan, gashi nan za gashi nan trade information, wannan trader information, wanda gashi nan baya nickname sunan shi kenan, ga kuma nan payment windows. So wanda zaka duba ne, ga sunan shi nan, nickname din shi. Sannan kuma idan ka zo ka duba, gashi nan za ga yana transfer, zai ma transfer ne wannan, gashi nan baya payment method. So gashi nan kuma ga phone number shi nan. Idan ma ko da kun samu wani matsala wajen transaction, zaka iya kiran shi a waya. Ga phone number shi na call, za ka kira phone number shi zai ɗauka, za ku yi waya, sai ka ce mai dan tura ma. So kai tsaye yanzu a nan wajen zaka zo nan wajen, zaka zo zaka danna nan wajen.
Idan duka USDT ɗin daman na san duk USDT ɗin da ka tura shi P2P, na san duka zaka siyar, ko sai ka danna all da kanan sama. Kun ga mu yanzu ga USDT ɗin mu nan, za ku gan shi guda 103. So kawai sai ka zo nan, sai ka danna select a payment method ɗin nan, gashi nan naka kenan. So sai ka danna wajen. So zaran ka danna wajen, tun da bankin ka guda biyu ne, dole zai baka dama domin kai select ɗin bankin ka wanda kake so ka amfani shi. Idan guda ɗaya ne, kai tsaye zai nuna maka bankin ka. To idan kuma wani bankin ne ma ba wannan bai, ka zo ƙara add a payment method. So yanzu mu a ce misali a ce wannan UBA bank ɗin ne. So kai tsaye mun ga gashi ya hau kan UBA bank ɗin mu. So kai tsaye zaran ya hau kan UBA bank ɗin mu, kai tsaye gashi da kanan wajen, gashi da ga an sa sell USDT, gashi za gan sell USDT. To kai tsaye kawai kana danna wannan sell USDT ɗin nan, direct kana danna sell USDT, abin da zai buɗe ma next shine gashi za ku gan shi a gaban screen, za mu nuna muku. Mu yanzu ba za mu danna ba tunda ba sai za ba. Za ga ya nuna maka nan wajen ne, gashi za ga ya nuna ma confirm receipt, amma bai nuna ba kamar yadda ya nuna maka wannan ba. Za ku ga nuna maka ne dan dishi dishi haka, bai riga ya fito maka yellow kamar yadda ku ga mun nuna muku wannan ba. Haka za ku ga nuna maka. To shi kai tsaye da zaran ya nuna maka, za ga wasu lambobi, ina ganin tunanin lambobin da suna rabuwa, za ka iya ganin minti 20 ko minti 10 yana yin reading daga sama. To shi wancan kai tsaye wanda ka tura muwa, kai tsaye wancan zai je shiga cikin account ɗin shi. Da zaran ya shiga cikin account ɗin shi, kawai zai ga eh, ga wannan zai sayar mai da coins, sai ya je ya tura ma kuɗi. Da ya tura ma kuɗi, sai ya tura ma alaman cewa ya tura maka kuɗi. Kai kuma kai tsaye zaran ya tura maka alaman cewa ya tura maka kuɗi, za ga wannan abin gashi da aka sa confirm receipt, gashi za ga mun nuna muku hoto daga gaban screen, za ka confirm receipt. Da zaran ka kuɗin ka, kakka sai ka danna wannan confirm receipt ɗin nan idan ba ka kuɗin ka ya dropping account ɗinka ba. Kana gani ko sai ka danna confirm receipt. Da zaran ka danna confirm ɗin nan, zai nuna maka inda za a turo maka OTP, a tabbatar za a cire ma kuɗi daga account ɗinka da Binance, sai ka danna. So kana danna shi kuma coins ɗin shi zai tafi mai. Kai kuma daman already ma baka danna wannan confirm receipt ɗin nan ba, sai da kuɗin ka ya zo maka. So hakan ne, kana yin haka shine zaka da shine shi kuma coins ɗin shi ya je mai ga kuɗi, kuma kuɗin ka ya zo ma ba tare da kun samu wani matsala shi ba. Kuma idan ka gama, yana ɗan yi mai ɗan madili haka, zaka iya danna ga wani wajen can daga can sama, shi ma za ku ga mun nuna muku shi alaman wanda ku yi chatting da mutum. Zaran ka danna wajen, za ga ya buɗe maka wanda za ku yi chatting da mutum. Za ka danna kawai, za ka ma iya ce mai hello haka, kamar yanzu gashi nan za ku ga mun mai magana. Kana ce mai hello haka, so shikenan kawai shi kuma ya riga ya san kai ne ka turo mai. Kai tsaye zai sauri ma ya je duba, domin idan ka ce hello kuma baka mai hello ba, ya san kai ne aka turo mai kuɗi. So saboda dai ya san dai kana sauri ya so zaran ka mai, shi kuma zai sauri sai je sai ya tura ma. Za ga zai yana tura ma, za ga alaman ya tura ma kuɗi. Kai kuma sai ka zo sai kai confirm receipt, sai kai mai confirm, ka saka mai coins ɗin shi. Wannan coins ɗin ka tabbatar da ka zo ka shiga wajen seller ɗin nan, so coins ɗin nan ya bar wajen ka, kuma shi ma ya bar wajen shi. A'a, coins ɗinka ya bar wajen ka, coins ɗinka, coins ɗin shi, coins shi dole sai ya tura maka kuɗi, sannan kuɗin da sannan idan ya tura maka kuɗi, sannan za a iya cire ma coins daga cikin wallet ɗinka. Kai kuma idan aka danna wannan abin nan, to ko kai kanka ba za ka iya cire coins ɗinka ba, sai ka tabbatar kun gama yin transaction da wannan gayan ya tura ma, sannan kai kanka za ka iya cire coins ɗinka. Amma daman kai ba ma coins ɗin za ka cire ba, akai kuɗi kake da buƙata. So kai tsaye za ga kuɗin ka ya riga shigo cikin account ɗinka. So wannan ita ce hanyar da za ka bi domin ku yi transaction da mutum a cikin wannan kasuwar ta Binance ba tare da kun samu wani matsala ba. Za ka siyar mai. Mu yanzu mu saboda akwai abin da zamu da coins ɗin mu ne, shi sa ba za mu siyar ba ku gani. Amma idan dai ka bi wannan bayanin da na nuna baka, na san zaka fahimta in Allah da. Idan kai haka normal ne, zaka yi transaction da kai da wani normal, da kai da wani ba tare da kun samu wani matsala ba.
Gashi kai tsaye za ka gani da zaran kun gama transaction, gashi za ka gani order complete. So shikenan, kun gama transaction shi. Gashi za ka ga mai marking da kake gefe, gashi nan successful. So ka riga ka tura mai coins, shi kuma daman already dama sai da kuɗin ka ma ya fara shiga cikin account ɗinka, sannan ka tura mai da kuɗi. A cikin wannan wajen za ka yi transaction da kowa ba tare da ka samu wani matsala ba, kuma mutum bai isa ya cuce ka ba. Kamar yadda kuka sani, wannan account ɗin na Binance so ɗaya ne mutum ya isa ya buɗe shi. Idan mutum ya buɗe shi so ɗaya kuma, mutum bai isa ya buɗe wani ba, saboda za ka sa BVN, sannan kuma za a yi scanning fuskan ka da komai da komai a wannan account ɗin da shi ne. A taƙaice mutum bai isa ya cuce ka ba. Za ku yi transaction na P2P. Kamar yadda kuka sani, yanzu an riga mana banning crypto a Najeriya ne kafin su riga su buɗe mana, shi yasa za mu iya yin transaction ta wannan P2P ɗin. Kuma normal za ka siya, za ka siyar, kuma za ka ci riba sosai, domin wannan kasuwar ma gaskiya ta fi duk wasu sauran wasu kasuwanni na cryptocurrency. So a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.